Ɗan Kwambo.
Na'am.
Ku taho mu ɗauki hoto.
Kai, ina za ka je?
Kai, uban na mai ikira muka ce ina za mu je?
Wani ne baban ku?
Take time.
To, ku je ka.
‘'Ya'yana na gaske, ku taho mu ɗauki hoton.
Yawwa. Yawwa.
Kada la sha sha sha.
Kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a ɗauka.
Zan ɗauka.
Allah ku yi min rai.
Kai, yi mana shiru munafiki. Me ka ɗauko a gidan nan?
Allah baka haƙuri komanda, wallahi ba ni alƙur'ani.
Kan bala'i. Maganin masu gudu kenan babu wurin zuwa. To yanzu sai ka tashi ka gudu, ina za ka? Amadu. Yayana fa.
Daga shi.
Sa, kana ganin wani kasan bai da gaskiya. Kalli gashin bakin shi. Wayannan irin wayannan su ne kidnappers.
Kai, za ka ga min gudun me kake ko sai na sa in farfasa maka jiki?
Wallahi tallahi ne ba kinafa ba ne, kuma wallahi ne ba barawo ba ne.
Kama mutane shiru.
Kai Amadu, na gaya maka yayana ne, ɗan uwana ne, ka yadda mana.
Dan uwanki?
Mhm.
Amma dai ba uku ɗaya uban kuɗi ba.
A'a, ba uwanmu ɗaya ba, amma ubanmu ɗaya.
Ganye ko sojin da ya shekara 20 a gurin yaƙi ba zai lalace da wani ba.
Eh, ɗan uwan an ji hannun maza ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole kina gani? Yau dan Allah ka ku kashe ni a fakiri, dan Allah. Dan Allah ku sake ni.
Ka ƙara gobe, kuma shiga ciki.
Kai, dole gwamnati ta ranga ƙara ma sojoji albashi. Wallahi yana gab zaman takalmin nan gaba ɗaya sai na ji na yi bauri.
Ai, taɓa ganin jarababban mutum irin wannan. Kullum sai an faɗa da kai.
A'a, taska da wa kuma kake?
Wannan mai gadin na gidan Alhaji Ma'azu mana. Wai kawai da ganin mutane suna zuba kaya za su fara gini nan gidan Alhaji Sabo. Kawai ya fara faɗa da masu mota.
A'a. To.
Salamu alaikum.
Yauwa, an samu ayaban ko? Kai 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 kai.
Sana Alhaji.
Yauwa. Wai shin ka zauna a kudu ne?
Kai gani Alhaji?
Na gane ka iya zaɓen ayaba. Kuma baka zauna a Kalaba ba.
A ni Alhaji ai ban yi zaman kudu ba. Ai ni tunda nake a nan ƙasar ban yi zaman kudu ba. A can dai inda nake na san muna zuwa kudu da Maraɗi, muna zuwa farauta.
Alhaji, na gama girkin, a kawo?
Eh, a kawo, amma ku zauna zan muku nasiha. Yawwa. Kaga ko kai kai kai. Da na ga wannan ayaba sai ka tuna min da Monica.
To.
Wata yarinya na yar Kalaba kyakkyawa. Yarinyar nan ta iya zaɓen ayaba. In ta tashi kawo mun sai ka gansu ayaban nan kaman ka abin nan. Ni can sai kyautata zaton cewa ma ayaban Kalaba ta fita kamar kyau.
To.
Wallahi kuwa.
Alhaji, wannan tun kana saurayi kenan.
Kwarai kuwa, lokacin ina ganiya ta malam. In Monica ta kawo mun ayaba nunannu kamar wannan. Wato taska.
Ina jin ka Alhaji, ai na ji ka ɗauko zance ne.
Saura kaɗan in auri Monica saboda kirkinta da mutuncinta. Gashi ta iya gasa dodon koɗi.
Dodon koɗi Alhaji, amma saboda Allah cin dodon koɗi Alhaji sai ka ce wani ɗan cana.
Kai. Ai daɗi gare su. Kaga da dodon koɗi da kadangare jangwala gwada Sa'an nan da maciji. In kana ci wallahi za ka ji kamar kana cin kifi.
Kake mana amai a nan da Allah. Haba.
Wato son kuɗinta shi ne kaɗai ya hana ni aurenta. Tana da mugun son kuɗi. Shi yasa nake muku gargaɗi. Ku daina son kuɗi. Kuma kuna ganin kamar irin wannan tarbiyya da nake yi muku, ai muzanta muku nake yi. Ni ko kirki shirya ku nake yi ta hanyar kirki. Ko ba kwa gani?
A haba, muna gani mana Alhaji, muna gani.
Gagata nan muna ganin sa.
Yauwa, shi yasa nake son ku da kai da ita, musamman ma ita. Eh? Ba ta ɗauki duniya abun komai ba. Amma kai, ‘ya'yana sun fara ɓata ka.
A Alhaji da ne, ai ni yanzu ba ruwana da kowa. Sai abin da kace yanzu shi zan yi wallahi.
Allah ko?
Kwarai kuwa. Ai ni yanzu duk abin da ka ɗauka ka bani a rayuwa, na gode wa Allah ya ishan wallahi.
Haka nake so, haka nake so. Kin ku gane ai ko? Yawwa. To, wannan ita ce hanya da za ku rinƙa bi kuna tafiya a kai. Kun gane? Yawwa, ungo wannan. Ka ɗauki ɗaya, ka ba ta ɗaya.
Wai me za a yi?
Na ce ka ɗauki ɗaya, ka ba ta ɗaya.
To shi kenan, mun gode, Allah ya ƙara arziki.
Mun gode Alhaji, Allah ƙara arziki.
Yawwa, eh, in ɗauki shiga min da wannan ayaban ka tura ni zuwa ciki, ke kuma wannan man shanun ki kwaɓa shi da dakakken daddawa ɗin nan. Yawwa, duk ki haɗa, kin ji? Da wannan yajin ki shigo min da shi ciki, kin ji? Yawwa.
Ki jira ni ina zuwa.
Mu je.
Taska.
Me?
Ba ni abin da aka ba mu.
Kin gode Allah haɗe gaba ɗaya.
Duka? Allah ya saka maka da alkhairi.
400 kike wannan
Na gode wa ya? Na gode taska.
Shashasha an mai da ke yan mola kina wani abu nan. Me abun wani 400 ki zauna kina daga hankalin ki akai? Ka ta faman yi maka sai ka ɗauko soyayya bawan Allah nan ka saka a cikin zuciyarka. Sai ka ji gaba ɗaya yana sa ka nemi kai tuba mu zuwa.
Haka kawai ba ɓarawo ba, ni ba babu abin da ne ka kudo ka kwaye ni kamar ka samu ƙwallo. Allah in Allah ya yarda yadda ka dake ni sai an dake ka. Kai, ina Malam Zaidu ne? Abin nan tunda an riga an kammala shi ya Malam Zaidu. Ya za a yi mu fuskanci wannan inyamuri da wannan magana? Ni fa ba dukan ba, ni kuɗin nake hange.
An ga ainihin wato ‘yar uwa nan ta kawo taliya.
Ni fa gaba ɗaya fa dukan nan ba na jin shi, can kuɗin nan nake hange ni. Ni ban ji wani duka.
Subhanallah. Wato kaga wato irin wannan al'amarin ne da Hauwa za ta tafi. Wallahi da na bi ta. Habalu Allah, a ce ka dubi rai huɗu amma ji ɗan taliyan wato da ainihin ta kawo.
Allah, nawa ka bani? Nawa ka bani da kake cewa rai huɗu? Kana kallo a cikin gidan nan a idon ka ne baki. Zan hana su abinci ne in kwaso in kawo muku? Dan me zaka gaya min haka? To su ma sun ci abinci. Na raba shi kashi biyu, na ba ku rabi, na ba su rabi. Sai ka zo kana gaya min wannan maganan kuma? Ka kiyaye ni yayi Zaidu.
Mun gode mama Allah. Kai Zuli, da Allah tsaya tambaye ki, na ga kin juya zaki tafi. Wa'annan daga da kartun masu ƙarfin girgizan mangwaron nan. Ba dai nan suke kwana ba ko?
Kai, kai, ba a nan za su kwana ba sai kuma me? Suna gamawa abin da ya kasu kenan su ci abinci kuma suna gamawa za su ƙara gaba.
A to.
Ga mai buƙatar ruwa kuma zai iya biyowa cikin kicin ya je ya ɗauka.
Ke Zuli, wai zai bi ki a ciki? Kin tara wunan ka ta sojoji duka ba mu gani abin da ya faru da dan wan ba. Zan je ciki neman ruwa, wai ni.
Wa iyazu billah.
Yadda taliya ya zo abinci ruwan ma zai zo.
Wato a irin wannan musabbabin hali babu abin da ya kamata ma ainihin wato mai ta faɗi illa mu ce Allah ya shiryi wannan yar uwa ta mu. Saboda babu wani abun da ya dace a ce wai a ce ta tara maza ƙatti majiya ƙarfi zalla wanda ya kamata a ce wato suna ainihin fagen yaƙi ne, amma ta tattara su a gida tana dafa musu taliya da daddaja. Amma mu ka ga wato ainihin wato taliyan da ta kawo mana saboda Allah kuma ɗan kaɗan gashi ba yawa, ainihin ko tsoka ɗaya babu shi a ciki.
Kai, ƙara na kowa da kowar waki. Wai kai yanzu baka daina wa'azi ba ne? Nan fa aka gaya mana kowaye kai.
Aka yi maka muke kallon ka a hannu. Ka daina makale murya, saki muryar ka sak. Baiwa Allah nan da ta dafa abinci ta ba al'umma suka ci, ko dan riya ta Allah zai ba ta lada. Kai fa fakewa kake da guzuma ka harbi karsana, ga tsinanniyar ruwa a cikin ka sai ka ci zumbuli.
Subhanallah.
Kai, da Allah ku bari mu ci abincin nan mu fuskanci matsalar da ke gaban mu.
Bari bari dan kwambo, bari in sutale shi. Daidai da furan babanmu fa sai ya ce a kaɗa zuma. Ba mu sani ba ne.
Salamu alaikum. Kada mutane ya zama na shigo gidan mutane ba gaira ba dalili, dan ni nan ban ga alamar gida ba.
A'a. To kashe wayarka. Magaji Dori, ga nan ai na zo.
Hajiya.
Na'am.
Wallahi ni na ce kamar gida kamar ba gida ba, kan zo mutane su gani a cikin gida a irin wannan lokaci da ba a yarda da mutane. Yanzu Hajiya a nan gidan kike?
To ya za a yi, Magaji Dori? Ka gani inda nake ciki. Guri kamar an yi yaƙi ko?
Yaƙin ma kuma a Sahara wajen ƙura.
Zo mu shiga daga ciki.
Lallai mutum ya kiyaye Allah Hajiya. Wallahi in Allah ya wayo mutum ya yi ba daidai ba, ba kyau.
Wannan gaskiya ne.
Mu je.
Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, gudu, guduwa kenan.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Sanin ku da zuwa, yawa sanin ku yau kai so.
Yau wasannu, furan nan taku mai daɗi zaka bani.
Ni kuma yogurt mai zaƙi nake so.
La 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 Ahmad, ni kuma ice cream nake so.
Ni kuma yogurt mara zaƙi, wato unsweetened.
Insha Allah za ku samu abin da kuke buƙata a nan wurin.
Rufai da yogurt, fura da kuma ice cream akwai tsafta tun daga wajen haɗawa har zuwa wajen sayarwa. Za ku iya zama a shagon ku sha ko kuma ku tafi da shi gida. Akwai su kala-kala kamar haka: yogurt mai lita 2 ko mai lita 1, sannan ƙanana waɗanda yara za su iya tafiya makaranta da shi, ga kuma mai zaƙi da mara zaƙi saboda waɗanda ba sa buƙatar zaƙi. Akwai fura 330 ml da 550 ml, sannan ice cream 7 ounce da 4 ounce. Muna da rassa a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar Kano, Abuja, Lagos da kuma Port Harcourt. Sannan za ku iya samun kayanmu a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Rufai da yogurt.
Yawwa, Magaji, bismillah. Zauna ga gurin zama nan. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa. Allah sarki. Na wuni?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Gida lafiya lau Hajiya.
To madalla.
Hajiya.
Na?
Wannan ai wannan garin kwakin sai ya bata miki kujera, ya ajiye?
Ai ni na ajiye shi a gurin. Ba abin da zai yi.
Na ɗauka ko mage zaki ba.
Mage kuma?
To me zaki da garin kwaki?
A'a, ni nake shan abu na ai.
Hajiya, abin har ya kai haka? Ko ku sha'awa ce?
Ai.
Yanzu Hajiya kin manta ranar da muka zo siyan baki? Ke ce fa da bakin kika ce complex ne fa. Abu ne ma na 'yan kakale na 'yan duniya, amma fa sai kika tunda da masara aka yi shi, duk abin da ya shafi hatsi ka a kuma shigo miki da shi gida. Haka kika faɗa fa. To yanzu ako kin ga dole in yi mamaki in ga garin kwaki gashi a fili akan kujera.
Ai Alhaji Magaji Dori, a yanzu dai ko ni na samu masaran ba sai in ci.
Ke din Hajiya?
Yanzu dai ka mu dai bar wannan magana. Ya kuka yi da Alhaji?
Kin san dai cewa ba na shakka Alhaji.
Haka ne.
Duk da cewa ni a ƙarƙashinsa nake. To yadda ko ban yi shakka sa ba zan shakka ki ba hajiya. Ni dai nayi da Alhaji, na gaya masa ƙauli da ba'adi duk abin da ya kamata in faɗa don in jawo hankalinsa, wallahi ya tubure ya ce shi allan baran ba za a yi ba.
Ye? Alhaji Magaji. Kana nufin Alhaji yanzu ba zai mayar da ni ba?
Yi mana, haka ya faɗa. Kuma ni ban ga laifinsa ba. Ai ni na san laifinki fa, amma saboda ni yanzu ma abin da na shigo abin ya ƙara tsoratar da ni. Wallahi tallahi da na san haka abin yake ma da na yi masa gayya mun ƙaru, duk da na san ba yadda zai ba. Amma fa gaskiya hajiya ke ma kina da laifi.
Magaji Dori, wallahi duk abin nan da kaga ya faru ba laifinmu ba ne, laifin Alhaji ne. Alhaji ya ja. Alhaji Allah masa arziki, ‘ya'ya ba su ci ba. Ni kaina da nake matarsa ban ci ba, shi kanshi ma bai ci na kirki ba. Duk wannan abin da kaga ya faru wallahi wallahi ba laifinmu ba ne, laifinsa ne.
Ayo hajiya, kya gaya min ki ce bai kyautata wa 'ya'yansa ba? Yanzu duk tsumulmula Alhaji da san abin duniyarsa, ai bai taɓa ciyar da ku da garin kwaki ba. Kuma yanzu me kika faɗa yanzu anan? Ta kika dawan ma yanzu in kin samu amfani zaki da ita. A gidansa kin taɓa yin amfani da dawar? Duk abin da aka kawo sai dai in gidan kaji za a kai, in dai ya shafa hatsi. Haba hajiya.
Haba dai Magaji Dori, wato kai ma ɗin da na dogara da kai shi kenan ba za ka iya tsayawa ka taimaka min ba. Kalli fa gidan da nake kwana a ciki. Ko Sabura wallahi ba za ta iya bacci a gidan nan ba.
To gaskiyar magana dai hajiya ba rufe-rufe. Kin san dai duk lokacin da wannan abu ya ɓaci ko kuma ya taso zai ɓaci, ni ne nake shiga tsakani. To amma yanzu gaskiyar magana Alhaji ni ban ga laifinsa ba. Domin bayanan da ya yi, sakin nan an yi ɗaya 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 har uku. Kin ga yanzu a musulunci haramun ne zaman ki da shi. Ko ya ce ya yarda, ke ya kamata ki ki yarda ai. Tunda zaman haramci za a yi.
Wallahi Magaji, Alkur'an guda biyu ne. Saki biyu ne tsakanina da Alhaji.
Ha, to yanzu guda biyu ne, ke zan saurara ko shi zan saurara? Shi da ya yi abin ai shi ya kamata ya san guda nawa ya yi ba ke ba. Shi sa na fito miki da karar na gaya miki. Dan da na san cewa da wata kafa da na ci gaba da luguguyta shi lokaci zuwa lokaci, amma saboda sanin wannan abin da na yi, da na ji ya fito da abin ya faɗa ƙarar, na ce to bari wannan magana ta ƙare, na rabu da shi. Yanzu saboda haka irin rawar da kike takawa ta ki shiga tsakanin 'ya'yansa ki haɗa gurmi na yadda za a ebi dukiyarsa a je a sheƙe aya. Ai kin ga in wani ne ma ya gane wannan sai miki 50 ma sakin. Kin ga kuwa an yi 50 ba rana koma har abada, ko mutanen garin nan zaki aura duka.
To Magaji Dori, ka taimaka mu. Kaga ko kuke da malaman zamani a gyara wannan abin.
Hajiya, ni yanzu in taimaka a je gurin wani malami a gyara haram ta dawo halak? Ba zan iya ba. Ba harka ta bace, zamana da Alhaji ba na yin irin wayannan abubuwan. In kin ga za ki je gurin malamai ba ruwa na ba ma shawara ta. Ki je can ku karke kalau. In kun haɗu da Allah kwa gaya mar abin da kuka yi.
To shi kenan, yanzu dai ba wani taimako da zaka iya min kenan ko?
Taimako da zan miki yanzu wanda ya rage guda ɗaya ne, in baki shawara ta gari. Shawaran nan shine na farko, ki fidda ranki daga zancen zaki koma gidan Alhaji. Ki cire shi a ranki domin ya daina damunki. Shawara ta biyu, ni zan yi ƙoƙari in je in lallashe shi. Alhaji, ka duba Allah, ka duba abin da ya wuce. Wannan mata tunda Allah ya ƙari zaman ku da ita, ka taimaka tunda Allah ya ma arziki, ka ba ta jari ko da na dila ɗaya ne na gwanjo, ke kuma ki riƙa zagawa gidajen ƙawaye da sauran mutane. Abin da Allah ya baki ki zo ki ci abinci, mai kike da buƙatar yi? Ai ba wani abu kike da buƙatar yi ba. Ki ta roƙon Allah kuma in ya so sai ya baki wani wanda za ku samu ku zauna a lallaba a ci gaba da ƙarasa rayuwa.
Haba Magaji Dori, lalacewa har ta kai haka? Ni za ka kalli tsarin idona ka ce wani Alhaji ya bani wai jarin gwanjo?
To yanzu hajiya, mutum ya je ya zagaye sana'a ya nemi abin da zai kare mutuncinsa ya zama lalacewa? Ai lalacewa duk bata wuce ki kwallafa rai akan kullum kina sa ran zaki koma gidansa bayan kuma ba zai yiwu ba.
To dillali ya ka ɗauke ni? Na gama ina bin kama a hankali ne.
To shikenan. To ni iya abin da zan iya yi kenan.
To ba na buƙata wannan taimakon naku.
Kin ga tafiyata. Salamu alaikum.
Ana raka taki gona a saukar baba. Sannan zan ba hanya a gyara mun aure na.
Ka sani ne da wa zan yi shawara. Ni da Alhaji mutu ka raba, Alhaji ba da masi ba, mutu ka raba takalmin kaza. Dan bakin ciki sai dai ku mutu.
Kai, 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 ki kuma ina za ki je?
Adahama, me kake nufi? Mantuman kake son ka fare min? Irin ta 'yan ƙwallo? Adahama, ni ina ganin na yi maka abin arziki, na bar maka abinci, dan wake lafiyayye da miyar taushe, na ce idan ka shigo awwala ibaka. Adahama, kada zargi na ka fara yi fa.
Ni ban ce ina zarge ki ba. Ni ban ce na ga dai jiya kin fita, shekarar jiya ma kin fita, shekarar jiya wacce ma kin fita. Shi ne na gani kuma ni dai abin da nake so kawai ni duk inda za ki je zan dinga kai ki kawai, in kai ki duk inda kike so in kai ki zan kai ki ni.
Ai shi yasa na ce maka ka fara min mantuman kenan irin ta 'yan ƙwallon, ka ce kuma a'a. Kai, Adahama, wallahi dole in fita. Dole ne in fita dan ka sani. Bikin fa 'yar uwata za a fara, Zuli. Shirye-shirye da ni ake yi, in babu ni tana da fiye da ni ne? Ba ta da shi. Zuli ta samu miji a Morocco, dan haka ina kan gaba.
Da Allah, ƙasar waje ne ko? Ina ne ma Morocco?
Baka san Morocco ba? Ƙasar Laraba kenan, kusa da Maka.
Dan Allah, ki ce kullum sai ta yi aikin hajji.
Me? Eh, kullum sai ta yi aikin hajji mana. Da yake kullum ake aikin hajjin.
Awa, dan Allah dan annabi ki fanni in kai ki a mashin ɗin na gama kawai rufewa zan yi, dan Allah ki banni in kai ki.
A wani mashin ɗin? A wannan mashin ɗin naka da kake fama da shi? Wannan mashin naka da ya esfa akan zaka ɗauke ni? Ya kamata dai ka wannan mashin ritaya. A cikin manyan darajoji na da suka rage guda uku ne, saura ƙwaya ɗaya rak ta rage min. So kake na hau wannan tsohuwar kashe gardin naka. In ya so itin batsa izube mutuncin na da darajar ta.
A'a wallahi hawa ba wata darajar ki da za ta zube wallahi.
Me ya rage? A dama kaga tafiya ta, ni fa tafiya zan yi, ba fa jiran ka zan ba, kuma ba zan tsaya in saurari wannan kashe gardin naka ba. Dan waken ka yana can na bar maka. Idan ka tsaya a nan garan wannan tsohon mashin ɗin ya huce, wannan ya rage naka.
To na ji, dan Allah ɗan taimaka min da 200 dan Allah.
200? Ba shakka. Da me zan yi kuɗin motar idan har na baka 200 a Dahama? Kai wani irin rashin zuciya ne yake damun ka ne a Dahama? Ni kan ka tafiya ta. Eh, na tafi.
Na rantse da Allah ba na ban wani abu idan matan nan ta ƙara fita waje Allah ya tsine min albarka. Na rantse da Allah.
Gaskiya an ka sha ƙanshi. Sadiq, wa'annan a da su gidajen iyayen su kuntau. Ke ba ku je ku je.
Koran mu kake yi?
A'a na me? Haka yake da saura ma. Na gode.
Me wannan?
Boxer.
Boxer.
Wannan na feshi ne. Kin ga har da na kunnawa.
Gaskiya ne boxer. To ina kazan tawa take?
Kazar ki tana falo.
Za mu ji daɗin bacci sosai. Har da munshari.
Har da mun shari.
Fesa Boxer maganin sauro na feshi 6 ko kuma ka kunna Boxer maganin sauro mai hayaki da daɗin ƙamshi don kai bacci.
I ply this route every week of the year. My engine never fails.
Then they call me go come because I dey carry them go come. My engine no dey fail me.
My people, are they okay? My engine too, they okay.
They have one thing in common: Amasco engine oil.
My people don't land. Let me also renew their engine with Amasco engine oil.
Amasco Engine Super is for this.
Baba Sabi.
Amasco Oria 40 is for this.
Baba Sabi.
And this, Amasco Vital 5000 SM is for this.
Baba Sabi.
Let me also introduce to you Amasco Synthetic SAE 5W30 for use in all modern vehicles such as this. This is how me and my association members service millions of vehicles every day with Amasco engine oil. Lubricating the nation through quality products.
Ikon Allah. Assalamu alaiki.
Wa alaikum assalam.
Ya ƴar uwa.
A a a a a Man Zaidu.
Ikon Allah. Na'am.
Masha Allah. Man Zaidu, na gode, tun ɗazu nake tafi in gaya maka, tun ɗazu nake tun mashin tsara in gaya maka sai su ki tsaya. Tsada. Duk wanda na tsayar tsada in kuma kuɗi na 200 kacal ba su kai ni inda zani ba.
Allahu akbar.
He?
Allahu akbar. To ai kakanki ta yanke saƙa. Eh, bi ma'ana wato tafaddat sai mu ƙarasa.
Alhamdulillah.
Kin ga abin zai yi kyau kenan.
Masha Allah. Waye ko malam.
Masha Allah, tafaddat.
Yau ko malam.
Yawwa. Eh, hau.
Bismillah Allah. Yawwa.
Alhamdulillah. Ai yanzu za mu ƙarasa.
Insha Allah.
Eh. Bismillah. A'a. Ikon Allah.
A'a.
Subhanallah.
A'a.
A'a. To wato abin jiya ya dawo kenan. Kin san da safe wato sai da wato na yi ta gwagwagwa da ita.
Ban gane abin jiya ya dawo ba. A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Can banza zancen wofi.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Haka ka iya, haka ka iya.
Wato ba laifina ba ne. Bi ma'ana wato da safe ainihin wato sarkan sai da ya sandare saboda sanyi. Sannan wato ainihin madaukan su kuma wato suka sandare. Duk suka bi suka kandare sai da na jira wato ainihin.
Da Allah malam, da Allah malam, ya isa da Allah na annabi. Ni ma yanzu na baro mijina yana can yana fama da nasa karfan.
To shikenan, babu damuwa.
Ya in tsaya na ki tsayawa. Don haka ba zan tsaya ba, ni gaba zan yi.
Babu damuwa, ki dan tura mana, in ya so in aka tura ta kan tashi.
Wa? In tura wannan ka shigar din? Ni zan tura ma? Allah ya kiyaye, wallahi ba zan tura ba malam, sai dai ka tura ina bin ka a baya. Mu je.
Wa iyazu billah. Wato da na ce ki ainihin wato hau landanan kika hau, amma na ce ki dan ingiza min ki tura domin ta tashi mu ci gaba da tafiya, kuma kin ce ba za ki tura ba.
Ba zan tura ba malam, da Allah malam sauka mu tafi ka tura abinka. Ba fa zan tura ba.
Babu damuwa, babu damuwa. Dama haka halin dan adam yake.
Kai ka sani kuma.
Wato za ka iya taimakon shi amma shi ba zai iya taimakon ka ba. Ya kamata wato ainihin wato ki canja hali.
Me yasa baka taimaki kanka ba?
Ai, to yanzu kai, yanzu in ban da abinka Abdul, a ina za ka samu aure a Turai? A'a, ai na faɗa maka tun kamun ka tafi. Sai da na ce da kai, ai maka kuli-kuli da dambun nama sai a zuba zuma. Duk irin waɗannan abincin su ne abokanan tafiya a Turai, amma na faɗa maka ƙiyarda. Ka gane ko? To ka nutsu, ka bi duniya a sannu, kuma ban da garaje Abdul, a mai da kai a ci gaba da karatu. Duk wannan fa mai sauƙi ne fa. Ba saura 'yan watanni ka ƙarasa karatunka ba? Ai duk za a je a yi magana da su. Kar ka ji komai. Da kayan lefen da kake magana, duk gaba ɗaya zan tura a haɗa komai. Kafin ka dawo an tura musu. Kada ka samu damuwa. To shi kenan. Sai mun yi waya kawai. Na'am.
Kai da wani tun ɗazu nake ta jinka kana ta waya.
Ni da mutumin ki ne.
Ni ai na yi fushi da shi sati ɗaya kenan bai kira ni ba. Baya tashi kira na fa sai in yana da buƙatan abu.
A'a, wannan tsakaninku ne. Wannan ya rage naku.
Sani da zuwa yayi Adna.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannan mu da. Ai sweetheart, ai tsakaninki da Abdul ba mai shiga.
Sannu lauya, za ka fara kare shi kenan ko?
Kai, to na janye.
Allah Abdul ba shi da kirki. Daga tafiya karatu ba zumunci. Ai ko zai dawo ya same ni a gidan nan.
To shi da yake maganar in ya dawo, za ku zo ku zauna maganar tsare-tsaren bikinsa?
Biki? Ai sai dai yayi tsare-tsaren shi da kanshi. Ai na fita daga sabgar ku.
Haba my sweetheart, ai kina fita, kina fita mu kuma mun shiga uku.
Ku shiga dubu ma.
Haba anti, in an shiga dubu ai an shiga uku, one chance kenan.
Yakwa, ko kefa Azima, faɗa mata gaskiya ta bi duniya a sannu, ki sake faɗa mata.
A'a. Wai antin ma ita ma ta dinga bin duniya a sannu? Ni kam yayo, wai ina ka samu wannan saran ne?
Eh to, lokacin da na samo lokacin da yawa, Amma wannan kalma na samo ta ne a wajen babanmu Malam Aminu Kano. Yakwa. Kina ji na Azima? A 1979 lokacin Obasanjo ina ƙoƙarin miƙa mulki ga hannun farar hula. Jam'iyyu na siyasa biyar ne suka fito da 'yan takara. Kina ji ko?
Eh yaya, ina jin ka.
NPN Shehu Shagari, sannan UPN Obafemi Awolowo, GNPP Alhaji Waziri Ibrahim, kuma suna yi mata take da siyasa babu gaba. NPP na Nnamdi Azikiwe, sai kuma PRP jam'iyyar ceton talakawa tamin kenan. To Malam Aminu Kano yana faɗa mana mu bi duniya a sannu a kowane lokaci.
ES. ES. Ba fa tarihi take so ka bata ba, kawai inda ka samu sar shikenan fa.
A to ai da kin jira da na ba ta labarin yadda aka yi Odoji.
A'a, ba ta so. Abin da yake gabanmu shine ya za ta yi ta koma makaranta, sannan ni ina so ta je makarantar da Abdul yake ciki.
Eh, wannan tunani ne mai kyau. Kin ga da ya dawo sai ita kuma ta tafi, sai ta bi duniyarta a sannu a can.
Ni dai yayi ina so in ga Abdul Jalal ɗin nan.
Kai, ai za ku haɗu. Amma fa sai dai ki yi haƙuri, mun riga mun ba da shi.
Haba AS, ce maka ta yi tana son shi ne?
To,
In kika ga kare iya san sa na takalma, to ɗauka biyu.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Haba malam, ina ka je ka dankare ka tsaya saboda Allah saboda Annabi, da harkar da za a yi da kai sai ka yi jinkiri, kuma ka tashi tahowa ka tsinto ta tarkace ka taho da ita.
Kai bazuka, ƙarya kake yi wallahi tallaki. Na fi ƙarfin ka ce a ina aka tsinto wannan, ni ba tsintacciya ba ce wallahi bazuka. Ko kaya ce ni sai dai a sungume ni bazuka. Ka ji ko?
Ki na yi imani da wanda ya halicce ni, duk mutumin da ya sungume ki sai dai ya boda da ke. Ki dube ki yadda kika je ne sai ka ce bal ɗin da aka yi da ita ko siri ɗaya kwali. Wallahi men do accept about mistake.
Kai bazuka! Bazuka! Ƙarya kake bazuka, wallahi wallahi bazuka zan maka rashin mutuncin da ba za ka manta ba, ko da na mutun ka mai kama da ni ko murya irin tawa, wallahi sai ka gudu, tsoro sai ya kama ka.
Kai kai kai, haba do Allah. Ta yaya da zaran kun haɗu sai ku kama faɗace faɗace a junanku? Sai ka ce wasu dabjaja wal dabjaja. Haba do Allah.
Kai ka ja mun har ta iya samun dama ta gayan wannan maganar.
Ab ab to ab, ni ne na ja maka ko? To babu damuwa, bari in wato ainihin gaba abina.
Ya ki kin ci darajar bawan Allah nan. A wannan karan malam.
Na'am.
Da ni da duk wanda ya isa isasshe a cikin gidan nan yana wuyanka sai yadda kai da mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masha Allah.
Gaskiya ne malam.
Tafaddal.
Kus.
Ina bin wannan hanyar a kowace rana a cikin ranakun mako. Injina bai taɓa bani matsala ba.
Suna kirana da walƙiya ne domin ni nake ɗaukan su in je in dawo da su, injina baya bani matsala.
Jama'ata, ina nan lafiya, injina yana lafiya.
Suna da wani abu da suka yi tarayya a kai, man injina na Amasco.
Yawwa, ga mutane na sun zo. Bari na sabunta musu injinansu da man inji na Amasco. Amasco Engine Super na wannan ne.
Baba Goni.
Amasco Oria 40 na wannan ne.
Baba Goni.
Shi kuma Amasco Batal 5000 SM na wannan ne.
Baba Goni.
Ina gabatar muku Amasco Synthetic SAE 5W30. Sabon ingantaccen man injina na manyan motoci na zamani irin wannan. Haka ne da sauran 'yan ƙungiyoyinmu ke sabisin miliyoyin ababen hawa da man injina na Amasco.
Lafiyar injina shine man Amasco.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Zaidu, bismillah ne, bismillah ne. Ina bazuka? Ga nan. Bismillah can. Bismillah can. An yi abin.
Ƙwarai kuwa.
Malam, na ji ka hiru ba da yadda zan yi da babanka ne da kai na fa ko na tura aka ɗauko ka fa.
Wato ka san abinka da tsohuwan babur. Wato tun subahi nake fama da ita. Bi ma'ana sanyi wato shi ya kandarar da ainihin wato sarƙan. Sannan maɗaukan kuma duk suka sandare.
Eh to ai mutuwar zuciya ce da tsiya da rashin arziki a tattare da kai. Kullum kana fama da mataccen ƙarfi. Ba shi ya kamu ba. Mu mai da hankali kan abin da ya kamu yanzu.
Shi ne magana. Ina zule. Takaddu da malam zai sa hannu.
Yaya ɗin kumbuga takarduna ai sun daɗe a wurin nan.
Malam bismillah.
Malam Zaidu bismillah.
Malam sai ka bismillah na ka takarda a cire a rubuce tun da an riga an yi printing.
Ina duka. Daga shiro. Ka je ba ka gani sosai.
To.
Ka ga ka san ko mu nawa ne? Ko daga da ni da sauran gaba ɗaya miliyan 100 a rubuta ta.
Miliyan 100?
Dan Allah Malam Zaidu kai abin da ya kamata mana haba.
Aka ce to shikenan.
To, shikenan.
Ka fa a hankali fa ka iya daidai.
Akwai 'yan wato ainihin kurakurai a cikin rubutun. Eh, bari in gyara.
Sake rubuta, sake rubuta. Dan Allah ka natsu. Mu tabbatar da wannan rubutu yayi daidai da na Alhaji.
Yabba, masha Allah. Wannan yayi daidai.
Yayi miliyan 100 ka sa ko? An gama.
To, ina wato da ainihin wato su'ali. Bi ma'ana miliyan 100 mutum nawa ne za su amfana da miliyan 100 nan? Na ga kamar ta yi yawa fa.
Kai, mu ne fa muka ce ka zo, kuma muka jira ka kuka zo. Kafin ku zo kana cin kana fama da tsohon mashin. Mu mun gama shirya abin da za mu shirya. Wannan miliyan 100 in an ciro, an je an karɓo. Akwai masu miliyan 25 biyar, akwai masu miliyan 15 biyar, akwai masu miliyan 10 10. Abin da ya kamata a yi kenan, a tafi a ciro wannan kuɗi in ya so duk abin da za a yi.
Me? Ai da ma tun daga an fara wannan kitimurmurar na san cewa akwai abin da aka shiryo. Wato kuna nufin mu ne 'yan miliyan 10 10 ni da Malam Zaidu, saboda kuna ganin mu talaka ne ba mu da yadda za mu yi. To ba zai yiwu ba wallahi.
Ke Hauwa, da Allah ki saurara wa mutane, kada ki tada zuba da hayaki lokacin sha biyu ba. In ba kidahumanci irin wannan ba da muka ce a karkasa kuɗin a haka. Dan idan an je masa da lissafin abin ya fito daidai. Kin je America ko kin je Ingila ko kuma kina da gidan rawa a Abuja, ni ne mai night club. Wannan ku a ƙasar waje ta yi karatu, sai an har hada masa lissafin zai tafi comfortable yadda ake bukatarsa. Peace.
Yawwa bazuka, gaya mata gaskiya. Kin gani mahaukaciya bugagge ma fi ki hankali.
Ha? A dan kwambo, zan iya ajiye girman ka a gefe Wallahi in ɗaga ka sama, in buga ka da ƙasa daga bayan ɗauko girman in ɗora in ajiye ma kayanka. Ni ne bugagge, to da sauran rina a kaba.
To, dan Allah dan Annabi kuma ƙyale wannan masifan, mu je mataki na gaba mana. Haba.
Ke mai hankali kenan. To a mataki na gaba, da ni da Malam Zaidu da Zuli da su za mu yi wannan tafiya.
Taɓi can in an yi sa Allah ina ba za yi ba wallahi. Ni za wa kitimurmura, ni za wa wariyar nonin fata, ni za wa katakata, haba ya dan kwabo, wallahi ba zai yi ba tabbas.
Ke Hawa, wai ke wanne irin matsala ne da ke da korafin tsiya? Irin ku kuma an je aljanna sai kun yi korafi wani abu bai muku daidai ba. Haba!
Dan Allah Hawa ki ƙyale mu mai abin da za mu yi. Abin da yasa kika ji na zaɓi wa'annan bayan Allah. Ni tsohon ɗan duniya ne, tsohon ɗan bariki ne. Zama na Legas na iya burokin. In turanci aka zan yi burokin. Idan kuma inyamuranci ne, to na ɗan taɓa zama a Keguye. Nan ma zan iya inyamurancin nan. Idan turanci ne na ƙasar Ingila, to sarauniyar Ingila ma bata kai Zuli ba. Ai sai ma ɗauki akuhi. Shi kuma wannan malami, Malam Zaidu, shi isa hannu dole shi zai daraja miƙa wannan lamari. Ba sai ki jira mu ba?
To shikenan. Tun da dai kun fi ƙarfi na, kun nuna min kuna da yawa. Shikenan na haƙura.
To na gode da Allah ya sa kika sauka. Yanzu za mu ɗau tsari wanda muka tsara na jiya. Ina bazuka? Kai, ka san yadda za ka yi. Murya Alhaji za ka yi. Saboda in muka je can za mu bugo waya fa. Idan ka ɓarar da mu, kai ka fara faɗuwa.
Haba yayi ɗan ƙwambo. Waye zai mutum alhajin? Wannan? Lallai, ashe ko za ta ɓare. Za kuma ta tashi. Tabbas. Kun ga tafiya ta. Na san duk shirme ake yi.
Allah ya sauƙi tsiya lafiya.
Zancen banza, zancen wofi, zancen banza, zancen wofi. Ka san me zan mata? Wallahi la'azimu 5000 zan sha mata.
Kai ma ka ji jiki ai.
Ba bari.
Ina Zuli, ki kira bawan Allah nan ki ji zai iya ganin mu yau. Allah ya sa lambar da ke karɓa daidai ce.
Haba yayi ɗan ƙwambo, wani irin namba? Ni da kwana muka yi muna chatin da shi.
Da hidin? Allah ya miki albarka. Ai, shi yasa Zuli nake ƙaunaki. Wani lokaci ne kike ɗan mai rashin kunya, amma ki haƙuri hanya.
Ɗaurowa take yi. Don Allah ya ɗan ƙwambo, bari in ɗauko muku kaya ku canza, don ba za ku bi mu da wa'innan tsummo karan naku ba kai da Malam Zaidu.
Welcome, sir.
Yes. Akwai wasu baki nawa da za su zo nan.
Okay, sir.
A cikin bakin nan akwai wata yarinya mai kyau ana ce mata Zuli.
Sir. Julie.
Ai, don't spoil her name, kaki bata mata suna.
Sorry, sir.
Zuli.
Okay.
Yarinya mai kyau.
Okay, Zuli.
Ita ce a shigo da su sama.
Okay.
Thank you. Good work.
An wa alaikum salam. Sannu ku da zuwa.
Yawa sannu, barka dai. Sunana Zuli.
Okay, oga ya san da zuwan ku.
Haka ne.
Bismillah.
Yes, yes, I'm coming. Oh, yeah, okay. You're welcome. This is good. Okay. Thank you very much. Yes, you can come and sit. Yes. Yes. Yes.
You're welcome, you're welcome.
Sani ku da zuwa.
Yawa sannu.
Yaya haya.
Lafiya.
Mr. Obinna.
What's that your name? Na sunanki?
Eh, Dan Kwambo.
Tako.
Eh.
Ke ba na gida Alhaji Bari Masi me ya kada ko?
A'a, Ayuba Dan Kwambo. Alhaji Badamasi.
Okay, na miss.
Eh, duka gaba ɗaya.
Okay. Eh, Malam, kai kuma na sunanki?
An ismi Zaid ibn Badamasi.
Ismail, what is it they talk now?
He said his name is Zaidu Badamasi.
Okay, sunanki Zaidu Badamasi.
Eh.
Ka manta? Ya yi karatu a Sudan ne, ko ka manta Larabci yake yi?
Ai dama ku ga duka ku kuna karatu a waje ne.
Eh, haka ne.
Eh, to yanzu bari a kawo muku abin sha mana.
A ka bari.
Bashi ai muna hanya.
Ah, ka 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 ka.
Muna hanya. To. Kira Bazuka. Kira shi, kira shi.
A'a, ka bari zan mishi text ne ai. Gashi wannan sako ne muka kawo maka.
Menene wannan?
Eh, kilishi ne.
This is dry meat with honey.
Dry meat with honey.
Haka ne.
I like it very much. Una really try.
Happy New Year.
Very good. Very sweet. Dama ina da wani sauran kilishi na biri.
Eh?
Yeah?
Na busasshen biri ba. Na da daɗi. Very sweet.
Bari kuma.
Eh.
Mr. Obinna.
Dama kace kuna so ku gani.
Eh, dama baba ne ya bani sako ya ce in kawo maka, za ka ba mu sako.
Okay.
Akwai wani abu da za a ba mu.
Alhaji Badamasi babban mutum. Ka ba wa yayana Ayuba da kannensa kuɗi naira miliyan 100, miliyan 100.
Haka aka yi, haka aka yi.
Haka ya ce.
Yeah.
Jini ko?
Na'am.
Eh, dako.
Ayuba.
Eh, whatsoever there.
Zai.
Ah, akwai problem.
Yeah?
Matsala kuma matsala ta me?
A nan ɗin akwai matsala a wane ne?
Da Fafu Super Glue baki da matsala da ni.
Cire duk wata damuwar ɓallewa ko karyewar abin amfani da Fafu Super Glue, liƙe shi ka wuce wajen.
Yaya? Su ne?
Eh, su ne.
Wai me?
Ta ce in kira ta nan da minti 5, just call me 5 minutes.
To, sai ka duba daidai lokaci.
Asiri yana dab da tonuwa.
Sai dai asirinki ya tono, bakinki ya sari ɗanyen kashi. Ni na ce miki bakur, wallahi ke dai ba mutuniyar arziki ba ce, ba yadda za a yi rufin asiri da ita ba ce.
Matsala din 100 million cash in this office shine matsala.
Yes mana. Alhaji ne fa ya ce ya gaji da mu, gara mu tattara mu ban masa gidansa.
Haka ne mana. Kin ga masu karatu su tafi karatu. Mu kuma 'yan kasuwa mu ci gaba da mu je mu ci gaba da kasuwancin mu. Ko ba haka ba ne? Haka Alhaji ya ce.
Gaskiya mahaifinku yana son ku zuri. Wallahi ya kamata duk Sunday ku je church ku riƙa mashi addu'a.
Haba Obinna, church kuma?
Coci kuma?
Of course.
Obin masallaci dai.
Kaji mai hankali.
Sorry, masallaci, mosque. Make you go mosque pray for am. Alhaji, Alhaji, Alhaji.
Kafa ya kirawo baba.
Bari in kira shi in ji check ne za a baku ko cash.
A cash mana, a ba mu cash kawai mu tafi, dama a hanya muke.
Hey, cash ne 100 million a nan office ba za a iya same shi a nan office ba. Inda gida ne, ko 200 million za a samu. Saboda mahaifinku yana turo mutane suna sai kuɗi a gida. Ba nan office sosai ba, gida ne yafi. Musamman kun san su mutanen ku saboda ba su san zuwan banki. Shi yasa muna aje kuɗi a gida.
Yawwa, ga baban ma ya kira.
Okay, don't call.
Hello baba.
Na'am Zillaziya.
Baba ga mu wurin Baba Obinna din.
To, ba shi wayar.
Dama yanzu zai kira ka tun daga shi ka kira, barin ba shi wayar.
Haka ne. Ba shi, ba shi.
Alhaji.
Obinna, kana lafiya?
Lafiya kalau, Alhaji.
Yawwa, masha Allah. Yara sun zo ko?
Eh, yara sun zo su uku, amma a takarda na ga mutum shida.
Eh, ni na aiko su. Da zan zo ma amma na ce tun da baka daɗe da zuwa ba su zo su same ka.
To amma Alhaji, ka san ba mu da kuɗi cash a wannan office. Kuma sun je suna maganan cash.
No, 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 ba su da hankali. Yara ne, ya za ya samu cash a ofis irin wannan?
Ni abu da na yi magana kenan, Alhaji. Shi ne abu da na yi magana.
Ko kawai yadda za a yi a sama musu cash ɗin saboda kar su je banki su mana shirme.
To ai ba mu da cash din, ba mu da kuɗi Najeriya. Yanzu sai dollars.
Ba mu dollars. Ma canza.
Kudin da mutane na kamfanin giya da mun tura ma dawa. To kuɗin dawa din kamfanin giya sun turo mana akwai dollars yanzu. Shi ne kawai wanda yana hannu.
To, shikenan Obinna. Ina ga ka ba su dala kawai sun ma hutashe da mu.
Gaskiya ne. Okay Alhaji, okay Alhaji. To, na gode. Na gode. Gashi.
Mun gode baba, sai mun dawo.
Mun gode. Mun gode.
Eh, ga mu nan zuwa yanzu.
To shikenan, yanzu dai na sallame ku.
Kai!
Hey, bazuka! Ashe haka kake?
Allah na tuba, astaghfirullah, wani iya shege ne ba mu iya ba. Duk muryar da kika sani a duniya in dai na ji ta yanzu zan maimaita ta yanzu nan.
Kai bazuka. Ashe haka Allah ya maka baiwa? A inda na sani haka kake, da tuni mun fita ƙasar waje ba mu Kamaru, Chadi, Morocco, mu shigo Germany.
Ban gane mu zagaya kamar Chadi, Morocco ba.
Ai wannan jari ne.
To da sai in ce burin wasa ne.
Bazuka. Wallahi in gaya maka, da ka fara muryar nan ka jin daga bana ya rantuma ya faɗi. Ai na ta Alaji ne. Anya bazuka baka yi damfara ba kuwa? Anya.
Hauwa kenan, ai barin gaya miki Hauwa, in dai zan ji murya yanzu nan zan maimaita ta. Ke ni fa tsananin iya tsiya irin tawa a Najeriya sai da na karaɗe duk wata kotu da shaidar zir. In kwa na ɗebi 200 ita to zan yi bori wanda ko ɗan bori bai isa abin da zan yi ba, Allah wallahi.
Yanzu na ga saboda ba gurin zuba, bari in kira yaro daga gida ya kawo abun zubawa.
A ina? A ina? Bashi kawai, bashi kawai.
Abin kunya kada ga.
A'a, abin da ake sauri kada ta tashi mana kuwa?
Kada raina ka ana gani kada raina ka fa a ga.
Kar ka damu. Ba ka damu, ka damu.
Ta tashi kenan.
Tashi mu je mana. A'a.
Ki za ki jira mana.
Dole.
Ki jira.
Ki same mu fa.
Ku jira.
Mu haɗu mahaɗa kar ta tashi.
Me a ya dan ummu, ku jira na a ƙasa mana.
Kar ta tashi, haba.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi. Ku jira na a ƙasa, gani nan zuwa.
Ke, me zai tashi?
A'a, kasuwa ne nake tunanin kar su tashi.
Ok, kasuwa kana tashi.
Eh wallahi.
Zauna a gida.
A sauri nake.
Ke da na so mu yi sirri daga nisa ke a nan gurin. Ni fa bai kiki zauna daga nan har gobe muna tare gida.
Allah Obinna.
Ina ganin kina ji na gani. Ai dole ji.
Obinna nawa. To.
Yanzu kin ga da ba dan kada abu nan ba. In kina son kuɗi sosai wanda zan baki da kyau wanda za ki ji daɗi na kuɗin waya ki.
Eh.
Kuma tafi da ke kiyan da zan cire kuɗin bankin waya.
A'a, babu komai wallahi Obinna, ai ba sai ka ba.
Saboda. A sai. Ka 200,000 na yayi kaɗan, kin kashe kuɗi a waya na da kin kira waya.
A'a wallahi babu komai Obinna, ai duka dai.
Inda in zai bari zuwa yamma zan baki mu saya zuwa yamma jin kawo kuɗi a baki 500 mana.
A'a. A'a, baba yana jira na a gida ka san.
To ga wannan ya kuɗi.
Yau wato. Na gode, sai mun yi magana. In dai gobe zan dawo.
Yes, ma
Yauwa. Ya dan kwambo.
Dan ba da ƙaramar waya.
Gata.
Yawwa.
Kai yaya dan kwambo, kai wannan wani irin abu ne dan Allah dan Annabi? Tun ɗazun sai juya kuɗin nan kake, ka irga su ta can, ka juya su ta can, kai masu wancan, sai ka ce kana irga yashin kogi. Wannan wani irin rayuwa ce?
Ke ma dai kya ce Zuli, eh? Ya ɗauka daga nan ya mayar nan, daga nan ya mayar nan. Carafke za ka yi ne? Haba yayi ɗan ƙwambo.
Ke Hauwa, me na ki a nan kike sa baki? Idan har kika sake sa baki wallahi zaki haɗiye haƙwaranki. Yanzu zaki fita daga gurin nan ba tare da kina gani ido da ido ba. Mu zaki wa hauka sai da kika ga ta nuna mun yi dukkanin mai yiwuwa ta samu shine zaki iya sa mutane baki. To ki sake cewa tuf ki ga yadda zan miki aiki da cikawa. Ci gaba da harkar ka kai.
Ko za ki magana?
A'a, ya ɗan ƙwambo.
Ai, to. To yanzu tunda Allah ya kamu wannan lokaci.
Eh? Hey!
Wani magana ce ya ce ba kowa a gida ga ana kwankwasa ƙofa.
Wallahi yaya dan kwambo, babu wanda muka yi da shi zai zo gidan nan, kuma wallahi ban yi waya da kowa ba.
To ki laka.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi alifai ne da 'yan sanda.
Ha! Ɗan sanda!
Eh.
Mun shiga uku.